Welcome to UK English Club episode 18.
Subscribe to my channel and also press this bell icon.
Yau abin da za mu bayani shine hanyoyin da za ka ce za ka faɗa wa mutum sirri. Ma'ana, idan kana so ka ce za ka faɗa mutum sirri, ko kana so ka gaya mutum wata magana wadda ba ka son ya faɗa wa kowa, kana so ka ce masa ya riƙe sirri ko kuma kar ya faɗa wa kowa, za ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin ne kamar haka. Number one, just between you and me. Just between you and me. Kawai daga ni sai kai. An gane, ana amfani da wannan wajen idan ka gaya mutum wata magana wanda ba ka son ya faɗa wani, za ka ce masa amma fa daga ni sai kai. Shine just between you and me ko kuma just between you and I. Number two, I'm telling you this in confidence. I'm telling you this in confidence. Sirri nake faɗa maka fa, amma fa sirri nake faɗa ma. Number three, I'm letting you this in strict confidence. I'm letting you this in strict confidence. Shi ma wannan yana nufin kana gaya mutum abin da ba ka son ya faɗa wani, ma'ana kana cewa sirri kake gaya mutum ba ka son ya faɗa wa wani. Number four, can you keep it a secret? Can you keep it a secret? Shin za ka riƙe sirrin ko ba za ka faɗa kowa ba? Number five, don't let this get around. Don't let this get around. Kar ka bari kowa ya ji, ko kuma kar ka faɗa kowa, ko kada ka kuskura ka bari kowa ya ji. So a duk sanda kake so za ka faɗa wa mutum wani sirri, wata magana wadda take ta sirri, wadda baka buƙatar idan ka gaya masa ya gaya wani ko kuma wani ya ji, za ka yi amfani da waɗannan hanyoyin da muka kawo.